Al'ummar da Allah ya girmama, ya sa mata alkhairi duniya da lahira. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mu ne hiya al'umma. Duk al'ummomin da suka zo a duniya, Allah ya zaɓe mu domin ya zaɓi manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe mu domin ya zaɓi littafin mu. Sai ya sa mu ne ƙarshen zuwa, amma mu ne farkon shiga aljanna. Kuma sai ya sa addinin mu yayi kowane addini sauƙi da daɗin da kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin shi. Addinonin da suka wuce addinai ne masu wahala. Ka ɗauka misali ga ɗahara, yanzu da ƙazamta za ta hau jikin mutum gada su al'ummomin da suka zo sai ka ɗauki ƙunƙu kai ta guga jini ya zubo, wannan shine tsarkin wannan wuri. Allahu akbar. Mu kuma aka ce ka zuba ruwa ka wanke shi kenan. Da wani ƙazamta za ta hau tuhonka sai ka ɗauki almakashi ko wani abu ka yanke wurin, ke nuna da cewa wurin ya tsarkaka. Da sallah za ta kama ka wani wuri baka da ikon yin ta sai ka zo inda aka ce ayi. Amma mu sai Allah samu mu gaba ɗaya duniya ƙasa turaban wurin tsarki, haka zalika ya samu mu kuma masajid mu yi sallah. Duk wanda ke nuna saukin addinin mu, addini ne mai daɗi. Da haka mun ma Allah godiya da ya ba mu wannan ni'ima, ga mu kuma mu ne farkon shiga aljanna gobe kiyama. Allah ka ƙara mu sonka da tsoronka da bin dokokinka. Ya Ubangiji, ƙara mu son manzanka sallallahu alaihi wasallam da riko da sunnar shi sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmi, yau sai mu rihe uku wanda suke tseratar da bawa daga halaka duniya da lahira. Na farko dai cikin hadisin nan na dan Abdullah dan Mas'ud wanda al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi, wanda al-Imam al-Sheikh al-Albani ya hassana hadisi din, manzon rahama yake cewa sallallahu alaihi daga cikin uku masu tseratar da mutum, kuɓutar da shi daga halakar duniya da lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko shine adalci cikin hushi da kuma cikin yarda. Na biyu sai ya ce tsakaitawa, daidaitawa, tsakaitawa a cikin talauci da lokacin da Allah mu mutum ni'ima ta dukiya. Kan na yau na ƙarshe shine za mu yi da ɗaukewa, sai ya ce na ukun su shine jin tsoron Allah a asirce in ina ni ɗaya, kuma a bayyane lokacin da nake cikin jama'a. Ya ɗan uwan musulmi, wannan siffa ta ƙarshe daga cikin siffofi guda uku wanda in Allah ya arsa bawa ya rabota duniya shi da lahirar shi, siffa ce mai girma, siffa ce mai daraja. Bal duk cikin siffofi ba siffar da ta kai ta. Duk lokacin da Allah ya arsa ka tsoron shi da jin tsoron gamuwa da shi a bayyane cikin mutane ko kai ɗaya asirce, to ya baka alkhairin duniya da lahira, kuma ya buɗa maka hanyar samun kwanciyar hankali duniya da lahira, kuma ya buɗa maka hanyar samun cin nasarar ka duniya da lahira. Don haka Allah subhanahu ta'ala ma yayyabo ga annabawan shi, manzannin shi, da cewa siffofinsu daga cikin siffofin da ya arta su sun kasance suna jin tsoron Allah a cikin gaibi. A wanda Allah gai cikin suratul anbiya da ya gai ayyukan da suke na alkhairi, sai ya zo ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba, muhallin shahid wa kanu lana khashi'in. Sun kasance masu jin tsoron mu, inji Allah rabbul alamin. Haka zalika Allah subhanahu ta'ala yayi yabo ga bayin shi masu tsoron Allah almuttaqin a cikin hayin suratul anbiya'i. Allah subhanahu ta'ala ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa dhikran wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Sai ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Su ne bayin Allah masu tsoron Allah a cikin gaibi ai lokacin da suke su ɗaya. Da haka dukkan wannan ke nuna sifofi ne masu girma. Haka Annabi sam ya ga hadisi na al-Imam Tirmidhi, Allah Ubangiji ya ƙara mai rahama, annabin rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam akwai idanu guda biyu har abadan abada wuta ba za ta taɓa su ba gobe kiyama. Akwai ido biyu wanda wuta ba ta sha su gobe kiyama. Na farko sai manzon Allah sai ke cewa ainun bakat min khashiyatillah, ai idon da suka hushe da kuka dan saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma duk lokacin da kaga bawa Allah ya sashi wannan sifa, nuni da cewa kamala ne da kuma nuni da cewa Allah ba shi imani da tsoron Allah. Haka zalika sai ce kuma da idon da ta tsaya da daddare har sahe tana mi tana kare dukiyar bayan Allah masu imani ko kuma ran bayan Allah dan saboda take gadi. Kina wannan ke nuna girman wannan ne siffa daga cikin siffofi shine tsoron Allah a asirce ko a bayyane. Ya ɗan uwan musulmi, wannan siffa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rihe daga cikin guda abubuwa guda uku da ke kuɓutar da bawa daga halakar duniya da lahira, tana da amfani, tana da alkhairai na duniya da na lahira. A duniya duk wanda Allah subhanahu wataala ya shi wannan siffa, to ya bashi siffa annabawa.
Ai tabi'a ce ta annabawa a wanda Allah gai cikin aya da ta wuce. Haka zalika tabi'a ce ta bayin Allah masu tsoron Allah, har yanzu Allah gai a cikin wannan aya cikin Suratu Al-Anbiya. Haka abu na uku, in Allah baka siffa ta jin tsoron Allah a bayyane kuma a tsarce a asirce, to ya baka hanyar samun gafara zunubanka, a wanda Allah gai cikin Suratul Mulk: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Kaga wanda suka ji tsoron ubangijinsu a asirce, bil ghaibi kenan, suna su ɗaya suna tsoron Allah subhanahu wataala. Haka zalika kuma suna tsoron Allah a bayyane. Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, suna da wata gafara da Allah zai musu. Allahu akbar! In ka Allah gafarta maka zunubanka, ka rabota duniya da lahira. Dan ba abin da ke kawo mugunyar rayuwa, lalatattar rayuwa irin yawan ta zunubai. To in mutum ya ji tsoron Allah a asirce da a bayyane, to yana cikin abin da zai samu na amfani, Allah zai yahe mai zunuban shi. Kannan sai ce lahum maghfiratun wa ajrun kabir, kuma suna da wata lada mai girma gobe kiyama, ita ce shiga aljanna. Abu na huɗu da za mu samu in mun ji tsoron Allah a bayyane da asirce, Allah subhanahu wataala zai ba mu hanya ta karɓa addu'o'in da muke. Domin lokacin da Allah ya kawo bayanin annabawa, ya faro tun daga Annabi Ayyuba alaihi salam, lokacin da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala na ya ba shi lahiya bisa kan abin da ya same shi kusan shekara 17 bai da lahiya, ya roƙi Allah, Allah sai ya ba shi. Sai Allah ya ci gaba da bayani bisa kan Zannun. Zannun shine Annabi Yunus alaihi salam, wanda Allah ya kadarta kihi balen ta haɗe shi, shi ma ya roƙi Allah: la ilaha illa anta inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya karɓan mai. Sai zo ga Zakariya, shi ma menene matsalar shi? Ciwon shi rishin haihuwa, shi ma roki Allah. To Allah sai rihe da aya ce: innahum kanu yusari'una fil khairat. Me yasa na karɓa addu'o'in su? Me yasa na kawo musu taimako, na biya musu bukatocin su kowannen su? Allah ce sun kasance suna rigengento wajen aikata alkhairi, wajen ibada ba su wasa. Na biyu kuma, wa kanu yad'una na ragaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu, suna masu kwaɗai a wajen mu, kuma suna jin tsoron mu. A ƙarshe sai Allah ce wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Kina wannan ya nuna hanya daga cikin hanyoyi da ke sa Allah dandanan ya biya ma bukatarka, ka ji tsoron Allah a asirce kuma ka ji tsoron Allah a bayyane. Da Allah baka wannan, to za ga duk lokacin da ka daga hannu, Ubangiji Rabbul Alamin zai azurta ka abin da kake so bi idnillahi ta'ala. Abu na biyar daga cikin abubuwa da za mu samu in muka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a bayyane da asirce, kamala ce, ɗan uwana, ta tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhatim bin Asam, ɗaya daga cikin manyan bayan Allah, yake cewa ni na samu cikakken tawakkali ga Ubangiji na subhanahu wa ta'ala ta abubuwa guda huɗu. Na farko ce, tun da na san arziki na rababbe ne, Allah ya riga ya raba arzikin da ya bani gabanin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai da shekara 50,000, Allah ya riga ya ƙara komi. Ya ce sai na samu natsuwa, ba ni ta da hankali, domin na san abin da Allah ya kadarta in samu zan same shi. Ma asabaka lam yakul li yukhtika wa ma akhta'aka lam yakul li yusibuka. Annabi rahama yake ta sama abin da Allah ya kadarta naka samu ba zai kuce maka ba, ba zai kauce ka ba. Abinda kau Allah ya kadarta ba za ka samu ba, har abada ba za ka samu shi. Yace abu na farko da na samu rayuwa ta duniya, na san arziki na rababbe ne, wani na ba ci mana arziki na. Sai ce sai na samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ya ɗan uwa musulmi, inda wannan gaba ta wannan magana ta bawan Allah dukkan mu za mu riƙe shi, to za mu samu kwanciyar hankali da natsuwa da yawan ta ibada. Mu san da kowannen mu bai mutuwa sai ya ce arzikin shi. A wayin da manzon Allah ya ce sarasam: lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, ba ran da za ta mutuwa face sai ta ce arzikinta. Fa jammilu fi talab, Annabi rahama ya ce sam to ku kyautata wajen nema, kan ku yarda son neman arziki, neman tara abin duniya ya kai ku ku bi mugayen hanyoyi wajen samun arziki na haram. Da haka wannan ya ce tun da na san arziki na rababbe ne, sai na samu kwanciyar hankali. Na biyu ya ce tun da na san da cewa aiki na da Allah ya ce in yi, in tashi in bauta mai, wani na ba zai bauta ta ba a waje na, ya ce sai na tashi na shagalta da ibada Allah, domin Allah halicce dan ibada, kuma wani ba zai zo mana ibada ba. Ya ce sai na tashi ina ta ibada ta. Na uku ya ce tun da na san da cewa duk inda nake Allah na kallo na, ba inda zan shiga face Allah na kallo na, shine muhalli shahid. Sai ya ce sai na ji kunya, sai na ji kunya Allah ya cinkaye ni gani can ina saba mai. Allahu akbar!
Kashi bayan Allah da suka sami imani. Kan nan na huɗu ya ce, tun da na san da cewa ajali na zai zo, mutuwa ta hataman sai na mutu, kullu nafsin za'iqatul maut, ya ce sai na shagalta da ibadar da za ta sa in samu kusanci a wajen Ubangiji na, domin na san mutuwa za ta zo ta tarda ni ko yaushe. Da haka wannan ya ce shi yasa na samu wannan da. Daga cikin fa'idodi na tsoron Allah, ya dan uwana musulmi, a asirce a bayyane, shine tana taimaka ma bawa ya samu ikhlasi cikin ibada, bal tana taimaka ma bawa cikin ibadodi na zuciya, cikin ibadodi na magana shine zikiri da karatun alqur'ani, cikin ibadodi na gabbai shine sallah da nafiloli da azumi, cikin ibadodi na dukiya shine sadaka da hidda zakka da taimaka ma talakawa da ciyar da abinci ga mabukata irin marayi da matan da suka mutu aka bar su. Duk mutumin da Allah ba khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, to za ga yana ƙoƙari wajen ibada, ba wasa, domin ya san Ubangiji yana kallon shi, kuma ya san zai tar da Allah gobe kiyama mai hisabi biskan abin da ya aikata. Haka zalika daga cikin fa'idodi a duniya da za mu samu in mun samu tsoron Allah a asirce a bayyane, Allah zai yarda da mu. A wanda Allah gai cikin suratu albayyinat, Allah ce zalika liman khashiya rabba. Wannan alkhairi suka samu dan saboda sun ji tsoron Ubangiji, to sai Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da abin da Allah ba su, sai ya ce zalika liman khashiya rabba. Haka yan uwa, bayan wannan rayuwa ta duniya da muka zo, in mun koma a wajen Ubangijinmu, khashiyatullah fi sirr wal alaniya tana taimaka ma bawa ya cika da imani. Shine babban abin da ya kamata kullum mu roki Allah. Wani daga cikin malamai yake cewa wajibi ne kullum musulmi ya zan kiro kullum abubuwa guda uku. Na farko ce husnul khatima, ka roki Allah Ubangiji maka cika da imani. Shine Bahaushe yake cewa Allah ka mu cika da imani. Duk cikin addu'o'i ba addu'ar da ta kai wannan, domin in ka mutu da imani ka rabota duniya da lahira. Al'amalu bi khawatimiha. Na biyu ya ce ka san roƙon Allah ya baka taubatan nasuha, ka roki Allah kullun ya sa tuban da kake karɓaɓɓe ne, domin wanda Allah ya taimaka ya karɓi tuban shi to ya samu rabo, babban rabo, yan uwa musulmi. Na uku ya ce ka san yawanta Allahumma muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai cancanta zukata, ka tabbatar da zuciyata ga addinin ka, domin in Allah ya taimake ka zuciyarka tana ga addini ka mutu, ka rabota duniya da lahira. Haka zalika daga cikin ni'ima da za mu samu in mun samu khashiyatullahi fi sirri wal alaniya, za mu samu hayatun barzakhiyya sa'idatun wa salimatu. Shine za mu rayuwar kabari cikin jin daɗi da aminci. Ka mutu da imani da tsoron Allah da san manzon shi da yawan zikiri da karatun alqur'ani da yawan salati ga annabin rahama, duk mai haƙƙi bakin gwargwado ka bashi haƙƙin shi, to za ka huta a cikin kabari. Shi yasa ran da manzon Allah sam zai rasu, Fatima take kuka, ya karbahu ala karbika ya abati, ya ciwon mutuwarka ya babana, ga halin da ka shiga. Sai ce laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm ya Fatimatu. Ke Fatima diyata, daga yau ba wahala ga babanki, yau zan huta. Da haka duk wanda ya bauta ma Allah da gaskiya, ya ji tsoron shi a bayyane a ɓoye, to za hutawa a cikin kabari. Rayuwa ce ta jin daɗi, sai ɗaruruwan shekaru da dubbannan shekaru, amma zai ga awai yayi bacci ne tsakanin azhar zuwa la'asar. Me yasa? Dan saboda Allah ya sa mashi kabarin shi rawdun min riyadil janna. Ibadodin da yayi a duniya za su kare shi daga azabar kabari. Ibadodin da yayi a duniya za su zo su hidda mashi kewa a cikin kabari. Me yasa? Ya bauta ma Allah, ya ji tsoron Allah a bayyane kuma ya ji tsoron Allah a sirce. Haka zalika dada in an tashi Allah zai sa shi ƙarƙashin inuwa da Allah za yi sab'atun yazilluhumullahu yawma la zilla illa zilli. Sai annabi ya ce daga ciki bawan Allah da ya ambaci Allah shi ɗaya ba tare da kowa ba, sai ya hoshe da kuka don girman Allah, don sanin darajar Allah, don sanin ya san Allah yana iya mashi azaba ko Allah mai rahama, sai ya hoshe da kuka. Wanda yana ga cikin bayi da Allah subhanahu wataala zai taimaka ya sa su ƙarshen inuwa. Kuma irin su ne tun a duniya zaka Allah kare su daga yawan zunubai, domin duk bawan Allah da ke jin tsoron Allah a asirce a bayyane, to za gan shi yana jin tsoron Allah wajen saba mashi. Dan haka manzo Allah ya ambaci daga ma cikin guda bakwai da Allah zai sa ƙarƙashin inuwa ranar da ba ta inuwa sai inuwa da Allah za shi, sai ya ce wa rajulun da'atuhu imra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Da bawan Allah da mace kyaukyawa wadda take ai gidan wani ta kira shi su lalata, ce kai ina jin tsoron Allah. Me yasa? Dan saboda ya san zai gamuwa da Allah subhanahu wataala. A ƙarshe ɗan uwa musulmi, babban ni'imar da Allah zai ba wanda ya ji tsoron shi a sirce a bayyane shine Allah subhanahu wataala zai ba shi aljanna. Zai ba shi aljanna. Manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa Akwai idanu guda biyu wanda har abada wuta ba za ta taɓa su ba. In ko ba taɓa su ba, ina za su? Aljanna za su. Haka zalika Allah suke cewa man khafa adalaja wa man adalaja ballaga almanzila, ala inna sil'atallahi alghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Duk wanda yake so ya kai ga wuri, to ya tai sabko, ya yi sabko. Wanda kawai sabko zai kai ga wuri. Ku saurara, abin saye na Allah mai tsada ne, abin saye na Allah shine aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai a cikin hadisin Imam Tirmidhi da cewa dukkan wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron wanda ya zub da hawaye don tsoron Allah subhanahu ta'ala, zai shiga aljanna, ai ba zai shiga wuta ba, sai in an tatso nono yana iya komawa gami ga hantsa, abin da kaga ba zai taɓa yiwa ne. Lan yalijan nar, in ji manzo Allah, har abada bai shiga wuta. Wane ne? Rajulun bakat min khashyatillah, mutumin da ya ji tsaye kuka don tsoron Allah, sai ya ce hatta ya'uda laban ila dir'i, sai lokacin da aka waye gari nono yake iya koma cikin hantsa in an tatso shi, abin da mustahil ne bai yiwa. Kina wannan ke nuna man jin tsoron Allah na gadan ma bawa ya shiga aljanna. A ƙarshe daɗa, in an shiga aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya nuna ga bayin shi, ai bayin Allah za su ga Allah subhanahu wa ta'ala, a wanda Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya gai cikin suratu a can yayi bayani da cewa bayin Allah da suka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Allah ce cikin suratu Kafi kenan, Allah ce suna da a cikin aljanna duk abin da suke buƙata. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazidun. Allah ce kuma gare mu akwai ƙari. Dukkan ittifaqi mufassirina na Alqur'ani, ɗan uwa musulmi, sun fassara wannan aya da cewa kallo zaye zuwa ga Allah rabbul alamin. Allahu akbar. Ba ni'imar ko da ta kai a cikin aljanna irin ka ga Allah rabbul alamin. Bal ɗan aljanna, ɗan uwa musulmi, in sun ga Allah a cikin aljanna, wallahi tallahi za su manta da ni'imar aljanna. Dan haka Ubangiji zai ce ya aljanna saluni, kai ɗan aljanna ku roƙe ni in ba ku. Ka samu aljanna, ka huska huskokinmu, ai ba buƙatar komi ya Allah. Sai ce a'a, akwai abin da ya wannan, yau zan kware labule ku gani. Allahu akbar. Za su gani ga Ubangiji, za su manta da aljanna. Sai Allah za su manta da aljanna da suke ciki. Sai Allah ce to ku saurara, ka ku tada hankali, na hidda ranar Juma'a, duk Juma'a ina da rendezvous da ku, za ku zo wajena mu zauna da ku a yi hira, kan nan kuma ku koma ina a gidanku cikin aljanna. Dan haka malamai suka ce daga cikin falala da Allah ma ranar Juma'a a aljanna, ita ce ranar da 'yan aljanna suke haɗuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah nake roƙo da ni da ku da iyayenmu da malamanmu da dukkan musulmi mu kasance cikin bayin da za su ga Allah, su shiga aljanna, su rabauta a cikinta. Allah gafarta mu zunubanmu. Allah Ubangiji ya mu cika da imani. Allah ruwa mu asiri a duniya, ya ruwa mu asiri ranar mutuwa, ya ruwa mu asiri ranar da za a mu wankan gawa. Allah ka ruwa mu asiri a cikin kabarinmu. Allah muna roƙonka in ka tada mu ka sa mu cikin bayanka da za ka sa aljanna ba tare da hisabi da azaba ba, da mu da iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulmai. Allah muna roƙonka ka sa mu ɗiyanmu albarka. Allah ka shaida ɗiyanmu da ɗiyan musulmai. Shaye-shayen da suke da faɗan banza da suke da rashin zuwa makaranta da boko, Allah ka shiryar da su ya Allah. Allah ka sa 'ya'yan musulmi su tausaya ma iyayensu. Allah ka sa albarka cikin 'yan kasuwanmu maye mai da ƙanƙana. Allah ka sa albarka cikin makiyayanmu. Allah ka sa albarka cikin manomanmu. Allah ka sa albarka cikin masu yin aikin hannu. Allah ka taimaka ma dukkan wani mai buƙaci. Allah Ubangiji ka taimaka mai. Allah muna roƙonka, akwai 'yan uwa da dama da suke cewa mu sa su cikin addu'a a irin wannan rana mai girma. Allah ka san su, ka san bukatocinsu, Allah ka taimaka musu. Akwai 'yan uwa da ba su da lahiya tare da mu, waɗansu suna asibiti, waɗansu suna gida, waɗansu ma sun tai neman magani ƙasashen waje. Allah ka san su, ka san ba su da lahiya, Allah ka tausaya musu. Allah Ubangiji ka sa kafara ne ga zunubansu. Haka wanda suka rasu, Allah Ubangiji ka gafarta musu. Irin ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya rasu, Alhaji na Gwari, babanmu ɗan uwa, muna roƙon Allah gafarta mai, ya mai rahama. Abin da ya bari na ɗiyan shi, Allah ya sa musu albarka. Dukkan muna roƙon Allah Ubangiji ya yahi mu zunubanmu, ya biya mun bukatocin na alkhairi. Kan nan ƙasarmu da ƙasashenmu, Allah maido mu aminci da zaman lahiya a cikinsu. Muna roƙon Allah ya taimaka ma shugabanninmu bisa kan yin adalci da tausaya ma talakawa. Allah ba su mashawarta na alkhairi. Forces de l'ordre de sécurité de défense ɗinmu, Allah kasance tare da su, Allah taimaka musu. Allah Ubangiji ka gafarta mu wanda suka rasu musulmai, abin da suka bari na ɗiya da mata Allah ka kula. Ya Allah ka biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.